Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwalliyar Zamani. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da yake duba batutuwanmu na yau da kullum, musamman ta fannin kwalliya. Ina kuke 'yan kwalisa? Da wace alama ka ɗare saura a cikin abokananka? Haka zalika ke ma 'yar uwa, da wace alama kike gane kanki ko da kin shigo? A koda yaushe mukan tattauna, sannan kuma mu zo muku da yadda ya kamata a yi kwalliya, kama daga shiga na cikin gida har zuwa kuma yadda ya kamata maza da mata duk su yi. Kamar ko da yaushe, ni Hafsat Ibrahim ne ce nake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. A wannan makon mun samu baƙuncin wato Yusuf Amosu, wanda magidanci, wanda za mu tattauna da shi kan shigar magidanta. Ku biyo mu domin ganin yadda za mu taƙarƙare yadda a yau magidanta kuma matso domin ku ji idan akwai shigar da ba ka yi da ya kamata a ce ka yi, ga ɗan uwanka nan magidanci. In kuma akwai kuskuren da kake yi a wata shiga da ya kamata a ce ka yi, nan ma dai ku gyara zama domin ganin yadda za ta kaya tsakanina da baƙon namu na wannan makon. Barka da zuwa, Malam Yusuf.
Barka, Hajiya Hafsat.
Ya hanya?
Muna ma Allah godiya.
To masha Allah, ga ka a shirin Kwalliyar Zamani. Masha Allah, an kawo mana ziyara ƙafa da ƙafa. Duba da cewa wannan shine zuwanka na farko, masu kallo za su so su san waye Malam Yusuf.
To, sunana Yusuf Amosu, ni manomi ne.
Masha Allah.
Ni manomi ne, na yi noma gefen livestock da crop production. Yanzu kan muna cikin bakin aiki ne tunda damina ta zo.
Gaskiya.
So yanzu haka ma daga gona na fita, na ce bari na kawo muku.
To ai kuma ban ga kayi shiga gonar ba.
Ai shigan gonar kenan, ai shigan gonar hakan yi ne da ɗan swaga a ciki.
A to me sirrin, me yasa haka? Ai kamata ya a ce na gan ka buɗuɗu da kai ka taho, kowa dai gan ka ya ga manomi. Amma yanzu a haka sai ka
A kin san yanzu zamani ta juya. Dan an ce mutum manomi ne does not mean aikin datti yake yi ko wani abu. You know? Yeah, kawai is just ka samu ka kiyaye a inda ya kamata yaron kayan da zaka sa, ka ɗan sa wando mai ɗan kwari kamar jeans, yanda saboda kana harkar daji ne, kuma ka sa takalmi mai ɗan nauyi, sannan kuma mai wanda kafan shi sole ɗinsa yana da ƙarfi, ko da zaka taka kaya ko da maciji ko na abu zai sare ka da sauransu. Of course kuma zaka iya saka overall. Ya nuna ce wannan overall ɗina yana cikin mota wanda nake samu nake zaga cikin gona da shi. So yanzu hakan shigan gona ne na fes fes na zamani.
Masha Allah.
Bayan da kike tunani ba.
Gaskiya ni ma kaina na yi mamaki, dan wani na gaya maka da gashi gona ɗauka ofisa ne. Saboda da na ga ka sha canvas ka yi komai, na ce to ya kuma ofisa ne ka mana ziyara, ashe manomi ne. Mutane da yawa a da idan suka san manomi ana ganin cewa mutum ne wanda kana dusassa za ka fara jin warin gumi. Ka gane? Bayan warin gumi ga kuma tsamin ita kanta ganye, wai ganye ake cewa ko? Abin shukan za ka dinga jin warin shi na tashi. To kuma a yanzu kamar yadda ka ce an zamanantar da shi, yaya abin yake yanzu?
Eh, yanzu kamar yadda na faɗa miki, akwai asalin kamar coat. Akan an fi sanin shi da lab coat.
Kuma kenan kun yi lab coat?
Ah, yes, muna lab coat, za ka ɗan sa. Za ka ɗan sa, so yawanci shine zai ɗan kare wasu abu daga samun ka, sannan za ka sa hand gloves a hannunka ko da ka je kana mixing chemical irin su maganin feshi da sauransu, ko ka taɓa taki ko wani abu haka. Sannan kuma da asalin wannan da zaka shuka, seeds ɗin da zaka shuka. So wayannan ka samu ka kare kanka daga taɓawa, ba lallai sai sun staining ɗinka ba ko sai ka ɓace. Sannan kuma of course akwai, in kana cikin rana akwai ko da jungle art ko da pickup za ka yi sa ka ƙara rana, duk zai rage wannan za ka yi. Sannan a gidan gona yanzu mukan ɗan yi shi ya zama so comfortable, mu samu mu ɗan koma, akwai AC a ciki, mu je mu ɗan huta.
An har da AC da gurin wanka kenan.
Kwarai, duka akwai.
Ni ma gonar dai zan dawo ne.
Gaskiya yana da kyau kowa ya samu ya koma gona saboda ya maganin yunwa.
Masha Allahu. To masu kallo, kun dai ji yadda Malam Yusuf ya ba da shawara. A matsayinka na manomi, bai kamata ka zauna da ƙazanta ba.
Ƙwarai da gaske.
Domin ita ƙazanta abu ne da yake daƙile mutane masu zo inda kake.
Ƙwarai da gaske.
A da manoma an san su cewa ina suka taho gona, ina za su je gona. To amma gashi yanzu ci gaba ya zo, tunda har kun ce har da guri da kuke warewa da kuma Kuma ganin cewa tsakanin fata da kayan da za ku saka, shin kuna, kamar yadda ka faɗa ka ce akwai lab coat da kuma da ake warewa, to shi ma kukan zauna, tunda aƙalla bari in maka wani faifai a faifai ko aƙalla kana yin minti awanni nawa a gidan gona, sannan kana awanni nawa a gidanka?
Ƙwarai da gaske. Ha, gaskiya ko idan lokaci season ya zo haka, gaskiya iyali na ma haƙuri suke da ni, saboda sun san season ya zo. Wani sa'i ma sai ka kwana a gonan, saboda wasu lokuta ana son a tashi da aikin da sassafe, da goshin asuba muke tashi da aiki, saboda sai ka samu kayan aiki kayakatu. Kuma sannan kuma ma'aikatan da suke asalin aikin, kamar su operator tractor ka da sauransu, duk in ba ka tsaya musu a kai ba, kin san 'yan Najeriya yanzu, in baka tsaya musu a kai ba, ba aiki za su ma yanda ya kamata ba. Kuma yanzu kuma ya zama so scientific. In kana noma, in kana da hekta ɗaya, ga asalin ya takin da zaka sa, ga a ta ƙwayan wannan da zaka shuka ma, akwai asalin yanda kana so. In ƙwaya biyu kake yi shukin da kake, misali zaka shuka masara, idan ƙwaya biyu ne, akwai inda zaka tabbatar bata faɗa cikin ramin ta kai guda uku ba. So duka wannan abubuwan, ba wai kana a gurin ba, in kawai ka ba da aiki ka ce ku yi wannan aikin, kawai za ma yanda suka gan dama.
To kana ganin kenan kasancewar rabin lokacin ku yana tafiya a wajen aiki, yaya kuke tsaya ku tabbatar da cewa kun yi wanka, kun duba abubuwan, tunda yanzu hankalinku na can?
A duk da hankalinmu na can, kin ga tsafta yana tare da lafiyar jiki ne ma.
Masha Allah.
Tsafta na tare da lafiyar jiki. Wani sa'i in ka zauna a rana, rana yayi yawa, sai ka dan koma cinyewu, ka samu ka je ka yi wanka. Ni inda nake son yin gonan man, Allah ya yarda mu, har swimming pool zan saka a gonan. Swimming pool zan saka a gonan.
Masha Allah.
Da aiki ta aiki zan fada cikin ruwa zan yi zan ƙara dawowa in samu canza kaya, su ma su je su yi wanka.
Za ka ɗan yi Kuma ma'aikata su je Masha Allah.
Su ma su je su yi wanka, ka dawo, you become more refreshed, da kuma ka samu ƙarfin ka ci gaba da aiki.
Masha Allah.
So ko a cikin aikin yana da kyau ka tsatsafta jikinka, ka yi kwalliya yadda ya kamata, ka tsaya, you should look smart in case of akwai wani eventuality ko wani abu haka. Kin kalli takalmin da na saka, ai I'm prepared, saboda misali ko da maciji ya zo, ban sani ba, ina yawo a cikin daji, ya maciji ya zo, zai wahala ya sare ni tukunnan. Sannan ga irin wannan na sa da sauransu, shi ma mai kauri ne, ya dan kare ni kamun san oke ga wannan yana zuwa, barin samu na attacking ɗinsa kamun ya yi.
Gaskiya.
So ba zai zo kawai na zama kawai na bar kaina haka kazanta, kuma unprepared.
Gaskiya. To magidanta da yawa, mu dawo batun magidanta na cikin gida. Magidanta da yawa a cikin gidan ma suna zaune, amma ba su damu da cewa bari mu ɗan yi tsafta ko mu ɗan yi kwalliya ba. Me za ka ce akan wannan fannin? Me wace kwalliya ma ya kamata a ce magidanci ya yi a cikin gidansa?
Kin ga kwalliya mafi yawan lokaci ko yana tafiya da yanayin weather ne, misali. Misali, saboda idan Yanayin gari, yadda gari yake, a ana sanyi, a ana zafi da sauransu.
Yanayin gari.
Sannan kuma yanda ake son nan mace ta yi kwalliya a gida, mijin ya kalle ta kullum yana cikin sha'awanta, haka ake son namiji shi ma ya kasance wa matarsa.
Masha Allah.
Haka ake so ya kasance wa matanka. In garin ya ɗan akwai ɗan zafi zafi da sauransu, akwai kamar su kwata, akwai kayan da zaka iya sa su kwata so fashionable, zaka iya sa ka zauna da ɗan t-shirt, ka zauna da iyalinka, kuma ka tsaftace kanka. Ba wai dan kana gida ba dan ba za ka fita ba sai za ka fita za ka wanka, bai kamata ya zama haka ba. Ka tsaftace kanka da sauransu, ka ɗauko su roll-on ɗinka, su turarenka, su body spray ɗinka, ka samu ka ɗan shafa, ka tsaya dai fes fes yanda an kai kanka in ka haka zaka ji daɗin jikinka. You find out that you are very comfortable da kanka. Ba lallai sai ka duba kanka a cikin rashin tsafta ba.
So yana da muhimmanci.
To magidanta, kun dai ji shawarar da Malam Yusuf ya fara bayarwa kan yadda ya kamata a ce magidanci kana cikin gida ka yi shiga mai kyau kuma wacce ko da baƙo ka yi. Yanzu tunda mun faɗi alfanu, to a ganin ka idan mutum ya zamto a cikin gidansa magidanci ne amma kuma yana ƙazanta, me kake gani zai janyo mishi daga kan zamantakewar shi da kuma ita kanta, saboda tsafta kaga an ce cikon addini kamar yadda ka ba da misali.
Ƙwarai da gaske.
Ka ce kuma su kansu mata da ake ta kirari mata su yi tsafta su yi tsafta su yi tsafta, su ma mazan ana so. To idan kuma mutum bai yi ba fa, me kake ganin zai same shi?
A idan baka yi ba gaskiya ka fara kauce hanya, baka tafiyar da gidanka yadda ya kamata ba.
To gaskiya.
Don baka yi ba kenan ma ka fara nuna ma iyalinka ga yanayin yadda kake kai baka damu da tsafta ba.
Sosai.
To daga nan sai ka samu ita ma in ma tana yi da don an ka ce zama da maɗaukin kanwa, daga nan ita ma za ta zo ta ƙyale.
Sosai. Za ta koma ƙazama.
Kuma daga nan aka kuma zalika yaran ku za su taso su gan kuna yi kuma a cikin kazantan.
Haka ana.
Kin gan abun bai zai tsaya a cikin gidanka kaɗai ba, daga nan abun zai fita kuma aka gan 'ya'yanka a waje za a kwatance da kai.
Sosai kuwa.
Kenan so ba abin da ya dace ba ne, bai kamata ba. Ya kamata kullum kawai mu zauna cikin tsafta, mu sa muna fes fes ɗinmu, ɗanyen ƙwallon mu yanda kamar yadda na faɗa a duban yanda yanayi yake.
In lokacin zafi ne a saka kaya sauƙi, in kuma lokacin sanyi
Lokacin zafi ne a ɗan sa ƙaramin kaya, a ɗan sa da sanyi a san ga yanda za a shiga yawa.
za a saka kaya. To masu kallo, ga dai tattaunawa nan muna yi tare da Malam Yusuf inda muka koro batutuwa kan yadda ya kamata a ce magidanta sun zauna a cikin gida da ma kuma yadda magidanta ya kamata, kamar yadda a shimfiɗar shirin kuka ji ya ba da misali da yanayin aikinsa, amma kuma duba da yanayin aikinsa hakan bai sa shi ya zamo mai ƙazanta ba, kuma hakan bai saka tsakanin shi da abin da zai kare kansa a wajen aikinsa ya samu wata matsala ba. To bari mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Labarina cike yake da ban tausayi, labarina cike yake da ban al'ajabi, labarina cike yake da ƙalubale, labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙunci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV idan ku a ko'ina.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada ku manta kuna tare da ni Hafsat Ibrahim a cikin shirin ku na kwalliyar zamani, inda muke duba batutuwa kamar ko da yaushe. Muke duba batutuwan da ya kamata a ce yau da kullum an sani, kama daga tsafta zuwa yanayin kwalliya zuwa ita kanta ma kwalliyar yadda ya kamata a yi. Zamantakewa a koda yaushe ba ta ɗorewa matuƙar babu tsafta. To idan kuma babu tsafta, yaya za a kasance? A wannan mako mun samu baƙuncin Malam Yusuf Amosu inda muke tattaunawa da shi. Mun koro bayanai da dama. Malam Yusuf, kafin mu tafi, ka fara maganar yadda ya kamata a ce namiji ya zauna a cikin gida.
Na'am.
Har ka ba da misali cewa ya kamata ya duba da yanayin lokaci, in zafi ne ka san kayan da za ka sa na zafi, in sanyi ne ka san.
Ƙwarai da gaske.
To mutane magidanta da dama ba sa yin ɗinki, wani zaka ga ko da sallah ma baya iya yin ɗinki.
Wanda za ka ga da yawa magidanta a yadda dai ƙiyasi ya zo, sai ka ga wani magidanci bai fi a ce kayan shi kala uku ba ko kayan shi kala huɗu ne. Shin me za ka ce a wannan?
Kin san wannan kuma in ka duba yanayin ƙasan yanzu, sai ka samu magidanci, a very responsible magidanci ma sai ya manta Rabon da ya ɗinki makansa, maganan gaskiya.
rabon da ya ɗinki.
Saboda da wanne ne zai ji? Ga kuɗin makaranta, ga kuɗin aya, ga kuɗin abinci, yadda tsadar rayuwa take yanzu. Amma yana da kyau matanmu yadda suke ɗauko cewan kai na mai gidana na gan wannan gashi za a yi wannan bikin, tunda gurin biki ne yake sa mata suke samun kaya da yawa.
Yanzu dai kana nufin Gurin biki ne yasa muke da kaya.
Gurin anko. A gurin biki kan mata yana taimakawa mata. Amma kuma again, in aka samu magidanci kamar yadda na faɗa, a very responsible one, yakan tuna da cewan ya kamata ya dinga ma iyalansa ga wannan wannan ne akan ko ba lokacin sallah ba.
Gaskiya. Wani ma za ka ga shi a zamansa idan yi wa matarsa ɗinki shi ma sai ya yi.
Kwarai da gaske, akwai mazaje kamar haka.
Kai ya abin yake yi?
Eh, gaskiya a guri na kin san yadda nake ƙoƙarin yi, tun da kin gan saboda yanayin aiki na abin ya bani dama zan iya siyan ready made, ma'ana jeans da su t-shirt, su polo da sauransu, zan iya zuwa in siya. In Allah ya yi wata sa'i ma kana cikin wucewa ne ka ga wani boutique, zan ga kai ga kayan nan.
Kenan kai kayan ka dai ƙananan kaya sun fi yawa.
Gaskiya a kayana ƙananan kaya sun fi yawa saboda yanayin aiki na.
Ko shi yasa ka taho mana da ƙananan?
A hakan nan.
To kenan yanzu a shawarar da ka bayar, ya kamata a ce idan magidanci zai yi ɗinki sai ya duba wani kaya ya fi sawa ko?
Ya ƙwarai da gaske, wani kaya ya fi sawa shi ne dama saboda yawan kayan da ya fi sawa shi yasa, saboda ba zai yiwu ba idan zan tafi gona ba zai yi na ɗauko malum malin garu na yafa ba an ce zan tafi gona, ba zai yiwu ba tunda har aiki zan je na yi a gonan. So ba zai mun wahala ki ga na samu na ta sayi wannan kayan a gaban na ɗan kaya. Yes, ina da su duk wannan kayan da sallah, sai a ta wannan sallan ya zo an kama wannan yadin, wata sai a kawo min yadi biyar, shida har 10 a lokaci ɗaya na saya. To in na samu ne sai zan kai su gurin tela. To na kai su gurin tela, yes, akan samu aka sai ya zama na baka sa wayannan kayan sai kila da sallah ko wasu ranar juma'a in akwai ɗaura aure ko wani abu haka. Amma misali a ran juma'an da ba ɗaura aure ba komai kuma ya same ka kana gona misali, kawai na irin akwai yan fashionable kaftan da ake yanzu da ka saka still zaka iya sa protective takalman ka da sauransu, it makes you look smart. Wa'annan ma irin su, of course, ɗinka su yanzu yanzu nan za a ɗinka maka su, you come out presentable and you look very smart and ba zai hana ka aikin ka ba. So su ma wa'annan akwai su. Sai dai kuma kin san ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu da ɗinki saboda teloli, zan kira da ake wata, so it is one of the problem da yake yawan discouraging ma wurin ɗinki, yaushe ka ba tela ɗinki, ka ta bin shi, ka ta waye da sauransu.
Kenan kana ganin su ma teloli suna taka muhimmiyar rawa wajen ganin magidanta ba su da kaya?
A gaskiya suna yi, suna yi, ba ma magidanta kaɗai ba, har da iyalan.
Har da
A suna yi kam, suna yi, suna da ciwon kai teloli.
To teloli kuna ina? Ya kamata a ce kafin magidanta su fara dirar muku, tunda sun fara yin ƙorafi, ya kamata a ce kun gyara. To yanzu idan muka tafi kai tsaye, duba da karatowar lokaci, to amma a ganinka a yanzu, tunda mun riga mun yi maganar shiga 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 shiga, wasu magidanta sai ka samu wani magidanta don kwalliya don wanka yana yi, amma kuma ba shi da tsafta. Misali za ka same shi ba shi da lokacin da zai yanke farce, ka gane, ba shi da lokacin da zai je ya ɗan yi aski, ba shi da wannan lokacin. Shi dai kawai tsakanin shi da jikin shi shine ya yi wanka, ya sa kaya, ya wuce, shi kenan. Su kuma a wannan fannin wani kira za ka yi?
Ai in kika samu magidanci, in dai har yana wanka, in dai har yana wanka, dole zai samu, a'a ina wanka, ya kamata farce na na yanke su, ya kamata in je in aski. Amma kika samu namijin da bai son aski, bai son gyara gemunsa, bai yankan farce da sauransu, bai gyaran jiki, to za ki same shi ma baya wanka.
Maza na gyaran jiki?
A yana a wannan ai duk cikin gyaran jiki ne.
Duk cikin gyaran jiki ne ka ɗan je.
Ko ka san mu mata idan aka ce gyaran jiki ana nufin ki je a miki dilka, kin gane? A gyara miki jiki.
Ba abin da ya ba abin da ya hana namiji shi ma ya je, ka je ka yi massage, ka samu ka ɗan, ana ce yanda ake buffing mota, za ka je ka ɗan buffing fuskan ka kai ma, saboda kin ga ka sha rana, musamman saboda yaran aikin da nake san je in samu yi buffing jikina da sauransu.
Massage a Masha Allah.
Yana da muhimmanci namiji ya haka.
To masha Allah, magidanta kuna ina? Ashe dai a fannin kwalliya ana damawa da magidanta.
Ana damawa da su kai.
Haka ga dama kuke kashe wa jikin ku kuɗi ba To mata, a koda yaushe ku miƙe, domin su ma magidantan fa a yanzu sun miƙe.
A ƙwarai ƙwarai da gaske.
Wato ina nufin zamani, sun zamanantar da kansu. A da ne mace kaɗai ita ta wanke, ta yi nan, ta gyara nan, ta yi, to su ma yanzu an yi walƙiya an gansu, tun da yanzu kun ji mu tare da manomi. Manomi da a koda yaushe aka san shi kayan za a iya cewa ina ya taho gona, ina za shi gona. To ashe su ma suna ware lokaci. Kamar yadda kai magana nan, ya kamata a ce aƙalla so nawa a sati ko a wata magidanci ya kamata a ce ya yi irin wayannan abubuwan da ka faɗa, su yankan farce da a wata so nawa ko kuma a sati so nawa?
Kin ga abin in kika ce in kika sa in kayi da mai lokacin da ya kamata ka yi abin ya dangace jiki jiki ne. Wani sai ka samu farcen shi baya fitowa da wuri.
fitowa
So abin ya danganci lokacin, and it's a very simple thing. Za ka iya samu ma kana da set ɗin abin yankan farcen.
Au, ana tanada?
Yes, za ka iya tanada abin ka iji.
Ka ji shawara.
Wani sa'i ma sai ya zama na a gurin bakin aikin ka kana ɗan yi ga ɗan lokaci, sai ka jawo cikin drawer ka ko inda kai je ka samu ka ɗan tsatsafce ka yi abubuwan ka.
Ka ɗan yi abubuwan Masha Allah.
Sannan kuma gashi ka shiga gurin aski ka yi aski da sauransu, ga gidan aski ko ta ina. Yana yiwuwa lokacin da ka dawo gida bayan ka yi wanka sai ka je shagon aski ka samu a kwalkwale ka yadda ya kamata, sannan ka koma gida kuma ka je ka ƙara wankan ka da sauransu. Duka wannan abun ya ba za ki iya sami lokaci ba, saboda yanzu nan inda nake ban iya barin gashi na ban aski shi, ban iya zaman sati ɗaya ban yi aski ba, saboda kullum na son in gan gemu na na kwale shi dan abin nan dan aski. So dan haka ba na son gan ba zan iya zama in fi wata ɗaya ban yi ba. In kin ga na zauna na daɗe da gashi a kaina, sai lokacin layya ta ƙaraso, wannan kwana 10 nan da baya yanke farshe da sauransu, kuma za ki gani duka a lokutan sai ki ga gemun ma ya dame ni da ƙaiƙayi da sauransu.
Gaskiya kam, ai ba ma kai kaɗai ba, magidanta da yawa. To a yanzu wane kira za ka yi ga mata waɗanda su mazajen nasu ba sa yin kwalliya a cikin gida, ba sa tsafta? Bayan wancan da ka ce ƙalubale, kaga wannan mun zo mun yi magana ne akan tsaftar jiki da kaya.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma a ce mijinki baya yanke farce, mijinki baya aski, sai kin je kin ringa cewa wane ka tafi ka tafi. Wata ma ni da muka haɗu da ita cewa ta yi duk ran da mijinta ya yi aski, musamman na fuska ko wani abu, 'ya'yan sai su zauna su ta kallon shi haka zuru, suna ganin kamar ya canja halitta ne ko. Sai kuma wane kira za ka yi ga wani shawara za ka ba wa matan idan suna fuskantar wani?
Kin san yana da wahala a ce mutum ya koyi cin abinci bayan ka girma da hannun hagu, ko ya yake wannan karin magana.
Sosai.
Yana da wahala.
Yana da wahala.
Gaskiya duk macen da Allah ya haɗa ta da yaron namijin, to sai ta koma ga Allah, don ba san menene zan iya ce mata.
Ba ta shawara.
Ko wani shawara da wani, tun da kullum tana kansa, wani kai kaza kai, to in sai ta ya samu ta siya set ɗin abin yankan farshen ta je ta yi.
In kuma baya zama a gida fa, bare ta samu ta yanke, ko nan ma sai dai ta ɗau.
Kai, wannan kawai shi kenan maganan, kawai ta rungumi Allah wannan.
Ta rungumar. To ɗan uwa, idan kina fama da wannan matsalar, Malam Yusuf ya ce shi ba shi da shawarar da zai baki sai dai ki rungumi Allah.
Gaskiya ki koma ga Allah.
Amma da fatan idan kina da wannan matsalar, ki samu wannan shirin namu da muka ki sa wa mijin naki ya saurara, ya gano muhimmancin tsafta. Kuma zamantakewa ba ta taɓa yiwuwa sai da tsafta.
Kwarai da gaske.
Duk inda zamantakewa take idan babu tsafta, to babu inda ake zuwa a samar da 'ya'ya mai ido. Kuma duk da haka ita kwalliya musamman ta zamanin nan, kai kake zamanantar da kanka. Tun da gashi a yanzu manomi, wa zai gan shi ya ce manomi ne, amma ya zamanantar da kansa, ya mai da kanshi kamar wani sai ce ofisa ne fa na gaya maka. Yanzu misali inda dare muka yo, ina ganin ka tsaye zan ce ya haƙuri ofisa, ranka ya daɗe. Kawai ka Ka gani, gwamnati tana ta ce a koma gona, a koma gona. Matasa da dama ba sa so su koma gona, ba don kuma saboda suna ganin cewa noma aiki ne na 'yan wahala, noma aiki ne na ƙazamai, noma aiki ne na waɗanda ba su da lokacin da za su tsaftace kansu, jikinsu da komai da komai. A gaɓar mu ta ƙarshe, wani shawara za ka bayar, duba da cewa yanzu mun shafe tsawon mintuna 25 zuwa 27 muna tattaunawa da kai, inda gashi kai tsaye ka bayyana mana sirrin abu. Noma baya hana ƙazanta, noma baya hana kwalliya, kuma haka zalika duk inda manomi yake zai iya zamanantar da kansa.
Kwarai da gaske.
Akwai, kamar yadda ka faɗa, hanyoyin da ake bi wajen kare kai.
Kwarai da gaske.
Idan ka sa takalmi za ka kare kanka, za ka sa kaya masu kauri ko da ku an wannan. To a yanzu kai tsaye wani gargaɗi da shawara za ka ba wa matasa su gane cewa kwalabo ɗinka da suwaga ɗinka duk ba zai hana ka zuwa gona ba?
Kwarai da gaske. A to, kamar yadda na faɗa, a kome da ka samu kanka kana yi, yana da kyau ka ɗan saka suwaganka a ciki, ka ɗan saka kulawa yadda kace ko ka ɗan saka shi a ciki, abu yayi. Ba aikin noma ba aikin kazanta ba ne, aiki ne da yake buƙatan tsafta. Eh, kana harka da ƙasa ne da taki da waye da waye da wannan duk bai sa kai ma ka zama kazami ba, saboda gashi inda kake yi akwai kayan da zaka sa na kare jiki.
da taki
Kamar yadda muka faɗa, za ka sa kayan na kare jiki, kuma don ka samu kanka a cikin rana duka, kamar yadda na faɗa da zan akwai su protection ko gilashi na zaka isa. In ka zo ka ganna a gona na, yadda ka san zan shiga faci ne, a shirye nake.
A kwalliya kake.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai nake ɗauka.
Za mu zo mu gani.
Ba da mu ba da so wannan bai ana ba.
Tara da mu, wata rana za mu je har gona mu ga yadda gonar take da komai da komai, sannan sai mu ga ina za a sa mana swimming pool ɗin, mu ma 'yan jarida idan muka zo.
Kila ma lokacin kamun ku zo Allah ya kawo iko an saka swimming pool ɗin a lokacin.
Masha Allah, kaga kafin lokacin ma sai mun shiga mun yi wankan tukunna.
Kwarai da gaske.
Tabbatar da ƙanshi, za a ringa sa abun wanka ya ƙanshi.
Ke dai kin san abu na tafiya da zamani ne, duk a lokacin da za a yi yanda ake a wannan lokacin haka za a yi, the best za ka wa yara.
Za a zamanantar da To masu kallo, ga dai tattaunawa nan mun yi da Malam Yusuf Amosu, inda lokaci ya datse mana, ba wai dan batutuwan da muke tattaunawa a kai sun ƙare ba.
Insha Allah.
A'a, duba da karatuwar lokaci yasa za mu jingine a nan. A madadin ni Hafsat Ibrahim da kuma baƙonmu Malam Yusuf, a yi sallama da masu kallo.
Masu kallo, muna godiya da kuka dan bamu lokacin ku, kuka dan ji wannan tattaunawa da muka yi. Muna fatan za ku ɗauka ku ɗan yi amfani da shi kuma za samu canjin rayuwa a cikin wanda ya kamata a samu. Godiya muke.
To mu ma muna godiya sosai. A madadin ni Hafsat Ibrahim da na shirya na gabatar, yar uwa Halimatu Sadiya ta taimaka min ganin shirin ya zo gare ku. Rabi'u Nasir ya tsaya mun a na'ura ya kuma ta ce shirin ya zo muku ta akwatin talabijin. Nake cewa ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani baƙo ko baƙuwa a cikin shirin namu na kwalliyar zamani. Muna godiya, bisalam.
It's your boy Feezy. Oh. I went to China, I went to India, I checked Japan, now I'm back to Nigeria. This love is poison, kuma babu magani, babu magani, babu babu magani. Ta samun ciwon santa kuma ta ki zona. Yeah, I know I got my body, but she is the owner. This love is poison, kuma babu magani, babu magani, babu babu magani. I met this lady on the train on my way to Lala. She was sitting next to me, we were talking la la. I don't know how she made me fall in love with her. Then she left me, then she left me, me, me. Me yasa kika cuce ni, Jenny? Kin so ni kika yaudare ni, ni. Allah ne kawai zai ƙwace ni, yeah. My honey, With you. I thought I was over you. You have corrupted my heart, poisoned my life. What am I going to do? Doctor said you are killing me, killing me. Duk kin ƙure musu.